Jama'at Ahbabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Radio Katsina, tasha mai yaɗa ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wannan haka yake.
Kana idan kana yi mutabi banda ma kwaɗayi wa yake yabon maka lalle. Annabin za mu faɗa, mai gidan za mu faɗa, shugaban za mu faɗa, ko ina ka jaddada, shi kadai ke zarafi, gashi sarkin lidibi, ko kadan bai kusufi, dan kwabon mai zafi, ya gaji da mazaje, maganin wani goje, shirka shi ya baje, ko ina ya gaje, wanda baya daru, mai yawan dakaru, musuluncin masuru, mai gida na shasuru, baka ɗaukar raini, kai daban ne masani, ko ina ga ka gwani, sannu mai amfani, ka wuce kirdado, abun ka ba a gado, kai kadai ne adu, annabin du andu, martaba ta zare isa gurin Mamudu.
Jama'at Ahbabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Radio Katsina, tasha mai yaɗa ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wannan haka yake.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, yan uwa masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na mai albarka mai suna Annabi Muke Faɗa, a wannan rana ta Juma'a wadda ya daidai da 20 ga watan Zulhajji shekara ta 1442, wanda ya daidai da 30 ga watan Juli 2021. Masoya Annabi, idan ba ku manta ba, a satinmu na a hutunmu, afuwan masoya Annabi, a shirinmu da ya gabata a rana ta yau muna cikin gabatar da shirinmu na Annabi Muke Faɗa da Asaidi Shak Malam Awul Mai Sharifai lokaci ya cin mana. To insha Allah masoya Annabi, ku biyo mu domin jin yaya shirin ya karke, alfarma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
A shehi, wani tunatarwa za ku yi wa masoya Annabi domin ƙara riko da kuma ƙanƙamewa Sayyidina Rasulullahi?
Tunatarwar da za mu yi wa masoya manzon Allah shine mu aje mummunan zato a tsakaninmu. Kowa ya ɗau hadisin Annabi, la yu'minu ahadukum, imanin ɗayan ku baya cika hatta ya imanin ɗayan ku baya cika hatta yuhibbu li akihi ma yuhibbu li nafsihi. Babu cika imani ga kowa sai ka so wa ɗan uwanka abin da kake so wa kanka. Yaya ina son in samu Annabi, to ina son ɗan uwana i samu Annabi. Ina son na je Madina, to ina son ɗan uwana i je Madina. Ina son ne tallan Annabi, to ina son abokina i tallan Annabi. Ina sha'awar kasidar Annabi, to ina son ɗan uwana ya sha'awar kasidar Annabi. A duniyance ina son ɗan uwana i samu nutsuwa, ina son na samu nutsuwa, to ina so wa ɗan uwana i samu nutsuwa. Ina son na samu rufin asiri, to in so wa ɗan uwana in samu rufin asiri. Ba aje abu uku su suke karya masoyin Annabi, ko ɗan uban waye ka faɗa masa. Na ɗaya, hasada. Annabi ya ce ta akulul hasanati kama ta akulun narul haɗaba. Cinye aiki take kamar yadda wuta take cin kirare, in ji Annabi. Duk nisan ka da Annabi ka zama mahassadi, to wallahi sai ta ruguje kusancin kaf, ta da kai sabon aji. Amma idan ka aje ta kaf a gefe, to za ka zauna lafiya. Na ɗaya kenan, tunda babu lokaci da za mu shiga aya da hadisin Muhammadu Rasulullah, ina cikin uzuri wallahi mai ƙarfi sosai. Wannan na ɗaya kenan. Na biyu, mu aje alkiburu, girman kai. Kowa tuna yake ya isa, ni wane ne, waye kai? Isasshe ɗaya ne, mai girma ɗaya ne, cikakke ɗaya ne, isasshe ɗaya ne. Kai waye kai? A ina kake? A ina aka ji ka? Waye kai? Wa ma ibatinka? Amma sai mu dinga tuna mun isa, kowa ji ike shi wane ne. Ga ma'amalat ta yi kaɗan, sai kaga wai ni ina Jama'atu Ahbaba Rasulullah, to ɗan wata tafiya in ba jama'a take ba, to ba ma masoyin Annabi nake kallon sa ba. In ji uban wa gaya ma haka? Kowa duk wanda ka gani da Annabi shine abin da jagoran yake koya mana. Ka riƙe shi naka ne, ba wani magana aƙidanci malam. Kawai in ka ga mutum da manzon Allah naka ne. Shewun ku ɗaya ka gan shi da Annabi, riƙe shi. Kun bambanta a gidaje, ka gan shi da Annabi, riƙe shi. Kun bambanta ko kashin awaki kuka fito da mutum, ya aje Rasulullahi ajiye. Mutum.
Ko daga kundin ga ike ƙauyen lahira ya zo maka da manzan Allah, shine naka. Mu aje girman kai kuma mu ɗauka dukkaninmu gaba ɗayan mu almajirai ne. Ba wani mai girma sai manzan Allah, ba wani isasshe sai annabi, ba wani cikakke sai annabi. To idan muka yi haka za mu naniki manzan Allah. Abu na biyu shine abin da za mu ɗauka, sai mu ɗau kuma na uku shine kuma mu ajiye aibata mutane. Ma'aiki ya ja wani hadisi yake cewa la tajhiru shamata li akika wa yabtalika fa yarhamallahu. Yana nan a Tuhufa. Annabi yake cewa kada ka zagi dan uwanka dan kaga iya aikata wani aiki, sai Ubangiji ya ji kansa, kai ijarabe ka da aikin kuma ya kiyafe ma a kiyama ya kama ka da shi. Amma yaya muke ya ƴan uwa masoya manzan Allah? A ƙa'ida in ka ga masoyin annabi ya yi kuskure, to kai da shi zaka kira shi, wane mu gyara kaza. Amma ba ka ɗau can ka je ka aibata shi a can, ka je ka aibata shi a can, ka je ka aibata shi a can. Wannan shi yasa aka ban mu a baya. Kuma in ka aibata masoyin annabi, ya kanku ka aibata. Duk duniya ba wanda yake cikin imtihani na bala'i irin masoyin manzon Allah. Wallahi ba wanda Allah yake jarraba fiye da masoyin annabi. In Allah ya yarda, in muka aje waɗannan, lalle lalle za mu kusanci Rasulullah, mu ga mutuncin kowa, mu ga girman kowa, mu ɗayanta manzan Allah, mu zauna da kowa lafiya. Duk yadda za a yi, duk juyi a ga ɗabi'ar Rasulullahi a jikinmu. Da an zauna da kai a san na manzan Allah ne. Amma an zauna da kai ba ka da aiki illa mugun zato ga masoya manzan Allah, ai na kaza, ai na yayi kaza, ai na yi kaza, ai na baya kaza. Ko kuma kaga masoyin annabi ne zai zauna shege ya kirkiro ƙarya kawai ya faɗa, saboda wai kawai baya ƙaunar wanan. Kuma bayan kai ma masoyin manzan Allah ne, bayan duk duniya wa ya kai mu shiga ibtila'i, wa ya kai mu imtihani, wa ya kai mu jalala, wa ya kai mu ɗaukar yanayi? Kowa ya san da wannan. Amma mu ne kuma muke cin dunduniyar junanmu. Wallahi dole in ba mu gyara wannan ba, to za a yi ta mu a baya a hadaran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Lallai wannan shine abin da za mu yi, Allah haɗa mu da Rasulullah. In kuma da dama sai a bani dama na hau tudu yanzu in faɗi Rasulullah, ni shi na iya. In kuma tudu ne a sa min, in ma sai da ake so in faɗa in faɗe ta. In kuma sahabban annabi ne ake so in faɗi, mazaje masu shigar silke, su ba in faɗe su.
Insha Allah shehi, masoya annabi na sauraron ka a kowane ɓangare ana iya tabawa. Duk da yake a gurguje mun ga lokaci na hararen mu, muna da sauran minti 15. Insha Allah ana iya taɓa kowane ɓangare kafin mu rufe shirin. Masoya annabi na sauraron ka.
Wa sallallahu ala sayyidina wa habibana wa shafi'ana Muhammada Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. A yan uwa ne mana munna da muka haɗu a wannan sa'a mai daraja da sa'a mai daraja da isa. Sa'a ce da ake tunawa zuciya abin da take so, kamar yadda Ubangiji yake cewa wa zakira fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. A tunatar da mumini annabi, tuna masa manzan Allah yana sa ya ƙara sanin girman Muhammadu Rasulullah. Me za a tuna maka? A tuna ma wani ɗaya wanda in ba dan shi ba da Ubangiji bai bakka ba, in ba dan shi ba da ɗan zina za a haife ka, in ba dan shi ba da bala'i ya ishe ka, in ba dan shi ba da a tsirara za ka tafi, in ba dan shi ba da a dabban ka za ka zauna, in ba dan shi ba da baka san da alƙibla ba, in ba dan shi ba da baka san da ubangijin ba, in ba dan shi ba da kai kanka baka san kanka ba. Wane ne iwa yadda kai? Shine habibi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. To me isa ake tuna wa zuciya shi? Saboda shi ne kumda. Allah ya yi mu ne wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah bai kagi mutum da aljan ba sai dan su bauta masa.
Wannan haka yake.
Allah bai halicci mutum da aljan ba sai dan su bautata masa. To mecece bauta? Start farkon bauta ita ce kalmatin takawa, la ilaha illallah wuce sai Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Ashe babban bautar ka san wane ne Allah, ta Ina za ka san waye Allah? Sai ka dawo Allahu wa rasuluhu, wawul hadafi, a haƙu an yarduhu, ba an yarduhu ma ba, an yarduhu in kanu mu'minin. Ka je ka yadda da annabi. In ka yadda da annabi, shine isan Allah, shine masanin Allah, shine jakadan Allah, shine wakilin Allah, shine gatan Allah, shine hasken Allah, shine mafaɗin Allah, shine wakilin Allah, shine halifan Allah, shine lauyan Allah, shine izo da Allah, shine i fahimci Allah, shi yake fahimtar da bayi Allah. Sai ka san yadda zaka bauta wa Allah. In ka gane wa, in ka gane Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, wannan shine bauta.
Wannan haka yake.
Sai Ubangiji yake gaya mana, qul la as'alukum alayya ajran illa al-mawaddata fil qurba. Babu abin da zan tambaye ku a kiyama illa me kuka yi wa mai gida Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, fil qurba, da makusanta annabi. Wannan shine abin da Ubangiji ya kage mu, sababin bautar gaba ɗaya kawai mu san girman Muhammadu Rasulullah. Allah ya yi mu ne don mu so annabi, tunda ya faɗa mana da aikinmu na alkhairan da kishiyarsa ba abin da zai daɗe shi, amma yana kishi kuma da aikin da yake ya nemi Muhammadu Rasulullahi salati, yana ƙaunar manzon Allah, bayi suna ƙaunarsa. Wannan shine abin da Allah yi mu na farko ke. Na biyu, mu je zuwa, sai ke gaya maka babu wani mai girma bayan shi, babu abin tanadi bayan shi. So nake dan leƙa kabari, ana binne ka, babu abin da ake tambayar ka illa tunda annabi yake cewa, Allah yake cewa kai ku anfusakum wa ahlikum nara, ku tsallakar da kanku da iyalinku daga shiga wutar jahannama. Da me za mu tsallakar da kanmu? Da ibada ba mu iya ba, da nuna mun isa ba mu isa ba, da mun kai ba mu kai ba. Da me za mu tsallakar da kanmu? Ice mu tsallakar da kanmu da ƙaunar Muhammadu Rasulullah. Kamar an tambayi annabi, ya Rasulallah, da me za mu tsallakar da kanmu? Sai ice ku tsallakar da kanku da ƙaunata. Idafa sanda, ice addibu auladakum ala salasati kisadin, ku ladabtar da 'ya'yanku a bisa abubuwa ƙwaya uku. Ni kuma sai in ce ka ladabtar da kanka kafin a je ga ɗanka. So nawa ka gaya masa annabi? A ina ka gaya wa ƙaninka annabi? A ina ka gaya wa ɗanka annabi? Almajiranka sun kewaye ka, karatu kake ta bayarwa, ka faɗi girman uban karatun annabi Muhammadu. Abokai sun kewaye ka, ka sako da hiran manzon Allah ne. Kasuwa an yi jigum, ka sa hirar annabi ne. Kai wa kanka sabis, ka ji a rana so nawa kake tuna annabi. Wani baya tuna manzon Allah sai ya ji an kira sallah. Wani baya tuna annabi sai ya ji an ambaci mai sunan Muhammadu Rasulullah. Wani baya iya wa annabi salati ƙwaya 100 a kullum. Wani baya iya wa annabi salati ƙwaya 1000 a kullum. Da ina ake samun babban arziki? Ana samun babban arziki ne da yawan tuna Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Na ɗaya kenan, hubbu nabiyyikum, ka cusa wa ɗanka ƙauna annabi. Ya ake cusa wa ɗa ƙauna Rasulullah?
Wannan haka yake.
Jama'at Ahbabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Radio Katsina, tasha mai yaɗa ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wannan haka yake.
Gaskiya ne ya shehi, Allah ya ƙara lafiya da kusanci, ya ƙara mana ƙaunar annabi, ya sa san annabi ne ajalinmu, ya kare mu saba masa. To masoya annabi, ku dakace mu, insha Allah za mu je hutun rabin lokaci a inda za mu shawo wannan kasida ta Asidi Buhari na Sidi, aqidar Ahbabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah idan muka dawo za mu ɗora, shi zai ci gaba da majalisi wanda ake yi mai daɗi, ana kwankwaɗa mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, insha Allah.
Aƙidar babu zan ma'aiki ni gaba, duk wani annabi ban ga me yake yi mana ba. Aƙidar babu zan ma'aiki ni gaba, duk wani annabi ban ga me yake yi mana ba. Mai yau mai gobe ƙara sai lamari, gaya wale ta annabi ne mai kadari. Aƙidar babu zan faɗa ya wuciri, ba dan ni ba na fake da farkon mafaɗi. Shugaba yi ta da kanka don mukamin azali, da mukamin abadi ai Bajali da mukamin sa'ida domin Sayyidi Ali, a zuba min na faɗa kai ke yi ba adadi, kai tsira da salatuka marasa adadi. Nabi la'awwabu mai mukami mushidi, wanda dan matsayinsa baya zuwa dan wuridi, ahadin ne shi fardin wanda shi ne hamidi. Sidina suna taimaka ga doron tafi, na zamo mai rauni ba bayi min lidibi, ka san matsala ta ba bayi min hasabi, ka haɗa ni da annabi ka taimaka ɗan hamidi. Aƙidar babu san ma'aiki ne gaba, wani annabi ban ga me yake yi mana ba.
Wannan haka yake.
Ana zafi inuwa kuna ƙara daɗi, manufa ta kawai a so mafi kyan kasadi, ka ga yawa layi dan ya gyaran jasadi, ai mun da bai baban makaran madadi. Al'umma ya guri zan yi bayanin a rufe, mai shi mai shi ne kada ka daɗa kada ka rufe, kar mu buruɗa ne maganar da wata tafe, in ba annabu ba waye azali abadi. Al'umma mun kauce sunnar Allah wutiri, mun riki tsammani mun saki ainihin lamari, malamai ya guri a yi gyara don bashari.
Jama'at Ahbabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Radio Katsina, tasha mai yaɗa ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na baya san ma'aiki a gaba, babbar aƙidar mu ƙaunar annabi shugaba, mashirin karya shirin karya sha Allah rabba, da makiya annabi ne ba shi da kyau.
Wannan haka yake.
Babu san ma'aiki ne gaba, wani annabi ban gane yake yi mana ba.
Wannan haka yake.
Gaisuwar mu ya ƙaunar annabi mai kadari, aƙidar mu da shugaba muke yin fari, aƙidar mu da sansane muke yin marari, aƙidar mu a sansa ya fi duk wani uziri, aƙidar mu a kansa sai ya samun namari, aƙidar maganin girman annabi bashari, aƙidar mu sansane hakikan lamari, aƙidar mu abu sunnar annabi na gari, aƙidar mu sai da shi muke yin uziri, aƙidar mu kare kadarin mai kadari, aƙidar mu a so annabi shine wutiri, aƙidar mu ya da ganin girman bashari, aƙidar mu salatin annabi ya ci gari, aƙidar mu ambatan annabi ya ci gari, aƙida mai kyau ita ce ƙaunar bashari, mai tunanin wai za mu bi ki to yayi uziri, mu ba sai annabi dan kowa mun masa uziri, mai tunanin zai mallake mu to yayi haƙuri, ba ma yin kowa ta kai muke ya nagari, a ƙyale kowa annabi ne mai kadari, a ƙyale kowa sansa yake gyara gari, a ƙyale kowa a yabi mafi iya zikiri.
Wannan haka yake.
Jama'at Ahbabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Radio Katsina, tasha mai yaɗa ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wanda dubai shugaba bana kan hatsari, wanda ke da ma'aiki to wannan ya fari, wanda ya same ka ya samu ya ci gari.
Wannan haka yake.
A yi dace gun wanda bai da kai ya bashari, duniya kunci lahira ya fada garari, kwara biri ko.
Jama'at Ahbabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Radio Katsina, tasha mai yaɗa ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wannan haka yake.
Babbar rana, ayyawu babbar rana ta annabi.
اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاتحة. Ina gayyata dukkan masoyin manzon Allah ayyamul muhammadiyya ƙofar Dawanau watan Safar da izinin Allah. Ayyamul muhammadiyya watan Safar, ayyamul muhammadiyya ƙofar Dawanau. Salatan da'imatan bi dawami mulkillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاتحة. Ina gayyata dukkan masoyin manzon Allah ayyamul muhammadiyya ƙofar Dawanau watan Safar Da izinin Allah, Ayyamul Muhammadiyya watan Safar, Ayyamul Muhammadiyya Ƙofar Dawanau watan Safar. Allah ya ba mu sa'a gaba ɗaya bijahi Muhammadin Rasulullah.
Kama ma'aiki shi ne kaɗai tudun dafawa. Rabu da damar lafiya da ƙarin kulawa. Ka daɗa masa juriya, tsare shi sharrikan 'yan adawa. Mu mabiyansa tsare mu sakar mu gazawa. Annabi dodar shi muke san ba mu ta kowa daga annabi. Assalamu alaika, murna muke ta yi da zuwanka. Assalamu alaika, farin ciki da na saukarka. Assalamu alaika, kai mana kai kadai muka ɗauka. Assalamu alaika, ya basuli taskar taska. Assalamu alaika, algafur sulan tsarkakka. Assalamu alaika, kai ne samarin farko, kai za mu bi.
Jama'at Ahbabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Radio Katsina, tasha mai yaɗa ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wannan haka yake.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu yan uwa masu annabi. To barkanmu da dawowa bayan sha wannan kasida mai daɗi ta aƙidar Ahbabu da kuma wannan gayyata ta Ayyamul Muhammadiyya ta Asaidi Shak Awal mai sharifai Ƙofar Dawanau. Masu annabi, kada ku manta dai a watan Safar ne ake wannan Ayyamul Muhammadiyya a Ƙofar Dawanau kamar yadda aka saba a duk shekara. Insha Allah bana ma za a yi. Sannan insha Allah yanzu za mu ci gaba da ɗora a cikin firar fiyayyen annabawa da manzanni, sayyidul anbiya wal mursalin, maulal mawali, Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda muna tare da baƙonmu kamar yadda ake muke cikin firanmu mai daɗi ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da Asiri Shek Awal mai sharifai. To insha Allah yanzu za mu ɗora bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi wasallama. Annabi ya gaya mana, ya ce man ahabba shay'un akasara min zikrihi. Duk abin da ka ji mutum ya fi ambato, to a gaya masa lalle wannan abin ya fi ƙauna, don haka ya fi ambatansa. Shi za ka ji a can diwani shi ba yana cewa lisani wa qalbi dara zikir Muhammadin. Da wannan ƙaunan ne izamto zuciyata da harshe na ba shi da abin ambato sai manzon Allah. Wa man halawul hali, wanda halinsa ya zama kamar nawa, ya shi baku ya ɗaga hanci ya ce ya danna uban kowa, da annabi ake keta hazo. Fi zalika falyatana fasul matana fi suna. A cikin manzon Allah ake tsere. Bayan kai wa kanka garan bawul, ka ji annabi ya zauna daidai, an ambace shi ka jabara, an faɗi manzon Allah ka gigita, an kira sunan annabi ka ɗimauta. Sannan sai ka zo kuma hubbu nabiyyikum addibu auladakum ala salasati hisadin. Sai ka ladabtar da ɗanka. Ta ya ake ladabtar da ɗa? In ka je kasuwa ka siyo masa abu, sai ka ce gashi daga annabi, gashi daga annabi, gashi daga annabi, kuma baka yi sabo ba, domin Allah ya ce, annabi ya ce innamal lawul muhdi wa ana alqasim. In Allah ke bai kowa, ana alqasim, ni nake rabo ga halitta, in ji Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Dan haka sai ka cusa wa ɗanka saɓanin ƴan uwanka, ina nufin wanda kuka saba ra'ayi na addini, da gaske suke koya wa 'ya'yansu kin Rasulullah. Kai me isa ba za ka koya wa ɗanka ba? Na ɗaya kenan, hubbu nabiyyikum, ka cusa wa ɗanka ƙaunar Rasulullah. Wa hubbu ahlul baiti, ka cusa wa ɗanka ƙaunar 'ya'yan gidan Rasulullah. Wannan halin da ake ciki kenan, ba a san wace ce sai da Fatima ba, ba a san wane ne 'ya'yan manzan Allah ba. Masu daraja ne, masu isa ne. Ka nuna wa ɗa duk duniya da kiyama, bayan annabi sai da Fatima, sannan kuma sai abokan Rasulullah, sahabban nan na manzan Allah sai su. Ita wace ce na Fatima? Ka ce kai yan monin kenan, yan gaban goshin Muhammadu Rasulullah, wacce Allah ya ɗauke wa annaba haso da ita. Tsokana Allah akai, inna rabbaka waja'ahu wa qalahu, ubangiji ya fushi da kai ya baka. Sai suka ji Allah ya tare fada da ma wadda aka can. Kuma sai Asi dan Waile ke ga manzon Allah, ai kai aftari ne, tunda ƴaƴanka ba sa zama. Sai Allah ya bawa manzon Allah Kausara, Fadima bid'atu Rasulullah, aqila mu'aqqala sharifiya radiya mardiya kamila mu'mina zamzamiya makiya. Daga Allah sai babanki, daga Allah sai babanki. Yana ba ni daɗi a ce babanta ne second in command. Daga Allah sai babanta, a ce babanta ne ya isa igaya wa Allah iji.
Wannan iya bani ƙayi. A ce babanta ne ɗan gaban goshi da zai tashi a kiyama shi kadai da tuta, ko ɗan kwalin matarka wani bai ɗauko ba. Wannan iya bani ƙayi. A ce daga Allah sai babanta ne zai tashi a kiyama itinkari zul jalal wal ikram bayan Allah ya ɗau zafi. Wannan yana bani ƙayi. A ce kowa a kiyama ya firgice, izazil yawmat tagabul, yawmal qari'atu, yawmal zilzila, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Yawmal qari'a, ranar kwankwasa, la yajma annahum ila yawmal qiyamati la rayba fi, waji'a rabbuka wal malaku saffan saffa, waji'a yawma izin bi jahannam. Ranar da Ubangiji ya ɗau ɗumi, annabawa da manzanni sun ɓuya, malamai sun ɓuya, ulul azam sun ɓuya, shehunai sun ɓuya, tabi'ai sun ɓuya, tabi'i tabi'u da sun ɓuya, ayyumatul huda sun ɓuya, ayyumatul arba'a sun ɓuya, kudubai sun ɓuya, malamai sun ɓuya, muridai sun ɓuya, ƴan me ake cewa ta ci barkatai irin mu mun ɓuya. Kowa bai san me Allah yake nufi ba, saboda rana ce da Ubangiji ya fito a almuntakiminsa. Sai kuma aka ce ma ga wata ita kuma a ranar za ta nuna mulki, domin ita tasowa ma za ta yi da karaga. To hubbu nabiyikum, hubbu Ahlul Baiti, a san ƴaƴan gidan Rasulullah, sannan sai a sahabu Rasulullah. Ka ce ga wayanda suka tare mai gidanka duk wata rigima. Su sahabban annabi, ko sharifi ne kai, in ka ji sahabin annabi ɗaya bai ma ba, to tsinannen sharifi ne kai, an tuɓe ka. Me yasa in kana kishin kakanka a ce ga waɗanda suka tare wa kakanka faɗa? In kuma ta ci barkatai ne kai, kana jin ga waɗanda suka kafa maka tutar la ilaha illallah, waɗanda Allah yi musu gado uku, duk masifar kaɗan aljanna ne. Sai masa addallahu lahum magafiratan wa ajran azima, ya ce banda wane lahum ice gaba ɗayan su ne musu gafara. Can kuma ya zuga su, sai ga Allah yana kaɗa musu gangi, can ike musu wal adiyati rabuha, na rantse da kofatan dawakan sahabban annabi, falmuriyati qadaha, suna tafiya suna kyastu wuta na tashi, falmujirati subha, ba a tashi da su ba ake, ba a kwana da su ba ake tashi da su, ba a sarna bihi da ka'a, ko akan kogi sahabban annabi tashin kora suke. Dan ne za su kafa tutar la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Su ne suka sa hannunsa a ƙasan a saman a ƙasan hannun Allah. Laqad radiyallahu alal mu'minina iz yubayi'unaka tahta ash-shajara inna ma yubayi'una Allah, sai ka ce yadul Allah fauka aidihim, yadullahi shine yadul Allah. Yau ga hannun Allah akan hannun abokan annabi. Su ne waɗanda Allah yi gafara ga muhajiru da ansar. Waɗannan ka nuna wa duniya lallai lallai ba a taɓa wani annabi mai mabiya kamar su ba. Ai na ga mabiyan Annabi Musa lokacin da Allah ya ce ku je ku yaƙi Fir'auna, me sai gaya wa Annabi Musa? Ta shiga masa fa zahab anta wa rabbuka faqatuna illa hauna qa'id. In za ka tafi kai da Allah, ma mu ba inda za mu. Amma ka tuno mazajen annabi masu shigar silke, kun ci mutum, kun ci aljani, kun kai makaryaci ya ɗauka, sannan zakuna masu kuraye a bayan ɗaki, gaba mazaje baya mataye. Kai tun da kake a duniya ka taɓa ganin ɗan da a yaƙi alwala take masa wata guda in ba sahabin annabi ba? Tun da kake a duniya ka taɓa ganin waɗanda aka yi wa wani annabi ko wani mabiyi mai sukwat irin na abokan annabi? Tun da kake a duniya ka taɓa jin wanda zai magana Allah ya ɗaure gindi a magana in ba abokan annabi ba? Tun da kake a duniya ka taɓa ganin waɗanda za su fito daga gida su fito su ga uban annabawa da manzanni na saman kadari wanda an kasa gane ka? Kai ba Allah ba, ga ka a cikin Allah. Fa kana gaba kausai na au adina. Naga in aljani ya shiga jikin mutum sai ikidime, na ga in mala'ika aljani ya ga mala'ika sai ya narke, na ga ruhani in ya ga mala'ika sai ya zagwanye, na ga mala'ika in ya ga hasken Allah sai ya kidime ya zagwanye. Kai kuma Allah ka ɗauka gaba ɗaya mai bugu shida, duk inda ka juya Allah ne a jikin mai gida. Wa yandiku, in ya faɗa Allah ne i faɗa, yadullahi in ya baka Allah ne i baka, wa ma ramaita in ya take ka Allah ne i dake ka. Man yuɗi rasula, in ka bi shi Allah ka bi. Kul in kuntum tuhibbuna Allah, in ka bi so annabi Allah ka so. Shi kadai yake da wannan tambarin Muhammad Rasulullah ne, walillahi izzatu wala rasuli.
Wannan haka yake.
A kafin mu rufe shirin, insha Allah shi masoya manzan Allah na so su ji menene fatanka a wannan tafiya ta Jama'atu Ahbabu Rasulullahi.
Babban fata na shine Ubangiji ya tabbatar da mu a cikinta. I tabbatar da mu a cikinta, i tabbatar da mu a cikinta, i tabbatar da mu a cikinta. Kuma Allah i ba mu sabati a aikin da muke a cikin manzon Allah. Sannan kuma Allah dan matsayin annabi, waccan magana taka ta farko ina son ta tabbata a cikin masoya annabi. Mu haɗa kanmu dan Allah, mu so juna da amana, ba munafunci, ba ha'inci, ba tsangwama, ba kyara, ba munafuntar wani, ba zagon ƙasa, ba lullubin bari, ba a fuska Abubakar a zuciya Abu Jahal. Mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Jagoran nan kullun yaƙin sa kenan, Imamul Ahbab. Wannan shine babban fata na. Ni in muka haka mun samu daɗi. Duk wanda zai wani sha'ani na annabi, kawai mu je mu rufa, namu ne zai yi. Duk wata masifa in ta samu na annabi, namu ta samu gaba ɗaya mu damu. Duk wani gata in ya samu na annabi, kan mu ji wani karsashi a ranmu, mu ji kawai namu ne isa mu. Allah haɗa mu da Rasulullah. Wannan shine fatan da nake mana. Allah ya tabbatar da mu a janabin sayyidina Rasulullah. Allah kuma ya kare mu saba masa. Wannan gida Allah ya daɗe masa albarka, ala albarka fi albarka wa ala albarka ma a harukunuhu bil albarakati. Ubangiji ya mana ado da tafiya ziyarar mai gida Muhammadu Rasulullah. Ɗan uwa, lallai a kula dan Allah, Madina fa ta da tsada, kana kallo wallahi ta da tsada. Allah ka sa mu katte mana wahalar zuwa dan Muhammadu Rasulullah.
Wannan haka yake.
Na gode, na gode, na gode, na gode, na gode, na gode. Ina mana fatan alhairi gaba ɗaya. Allahumma salli ala sayyidi. Allah ya ƙara kuma jagoran mu lafiya, Allah ya ƙara sidi lafiya da kusanci da manzan Allah. Mu kuma Allah ya daɗa ba mu ƙarfin biyayya a gare shi, ita jan mu zuwa halaran manzan Allah. Ubangiji ya daɗa haɗa kanmu, Ubangiji ya daɗa haɗa kanmu, Ubangiji ya daɗa haɗa kanmu, Ubangiji ya daɗa haɗa kanmu. Sannan kuma sai abu na ƙarshe, dan Allah, dan annabi, masoya annabi, mu dage mu dinga zuwa makaranta, mu dage mu yi karatu, mu dage mu yi karatu, mu dage mu yi karatu. Ba a tsufa da shi, shi minal mahadi ne ilal Lahadi. Ba aiki ya gaya mana abin da i bambanta mutum da dabba ilimi ne. Annabi yana cewa kun aliman, ka zama malami, au muta'alliman, ko mai neman ilimi, au mustami'an, ko mai zuwa wajen da ake ba da karatun kana sauraro, au muhibban, ko ka dinga sha'awar masu karatun. Wala ta kuma kai sata, kada ka zama na biyar fata halluka sai ka hallaka. Allah haɗa mu da annabi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmi Allahi salatan da'imatan bi dawami mulkillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاتحة. Ina gayyata dukkan masoyin manzan Allah ayyamul muhammadiyya ƙofar Dawanau watan Safar da izinin Allah. Ayyamul muhammadiyya watan Safar, ayyamul muhammadiyya ƙofar Dawanau watan Safar. Allah ya ba mu sa'a gaba ɗaya bijahi Muhammadin Rasulullah.
Wannan haka yake.
A nan muka kawo ƙarshen wannan fira da muke yi da shehi. A muna godiya da wannan lokaci da aka ba mu. Allah ya sada mu da manzan Allah sallallahu. Muna ƙara godiya ga 'yan uwa masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da suke sauraron mu a ƙasashe daban-daban da kuma a nan gida Najeriya. A madadin wannan gidan rediyo na Jama'atu Ahbabu Rasulullahi Katsina, muna ta 'yan uwa musulmai murnar a sallah da fatan Allah ya maimaita mana, amin summa amin. A sunana Alhaji Yunusa Musa Dan Fulani nake cewa a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. A tarbiyyar mu sati mai zuwa domin jin a wani sha'iri da za mu tattauna a kan shi. A madadin Malam Bashir da ya shirya, nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masoya annabi duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu mai suna Annabi Muke Faɗa. Sai kuma ku tare mu a wani satin idan Allah ya kai mu, alfarmar na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda insha Allah a sati mai zuwa za mu zanta da Asaidi Hamza na Sidi, kanan autan Sidi, insha Allah, alfarma annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan nan masoya annabi, ga saƙon gaisuwa ta ga masoya annabi da suke sauraron shirin mu a ƙasashen waje, kamar irin su Malam Musa Kamaru da Malam Mustapha Senegal da Asaidi Malam na annabi shi ma a ƙasar Senegal, da Asaidi Malam na ma'aiki a Cote d'Ivoire kenan, da Asaidi Malam Mahmud dan uwana na Ghana kenan, da Malam Abdulbasir daga ƙasar Sudan, da babban amini na kuma khalifa na A sai di Malam Siraji na Libya da kuma na Sidi Yaran Auta shi ma Libya. Duka alkhairin Allah ya kai muku, Allah ya kara mana kusanci gaba ɗaya da Annabi, ya kara mana san Annabi, ya kare mu saba masa. Waɗannan masoya Annabi da na lissaho su ne waɗanda ake faɗi tashi da su wajen yaɗa wannan shiri a ƙasashen waje gaba ɗaya da kuma nan gida Najeriya. Allah ya bar mu da Annabi, ya ƙara mana son sai kare mu saba masa. Wannan shiri Jama'atu Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ta ɗauki nauyin kawo maku. Sai kuma ni da na shirya na gabatar, Muhammad Bashir Basira, ɗan jarida mai aiki don isar da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, nake cewa mu haɗu a wani satin bijahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad adama fi ilmin lahi salatan da'imatan bi dawamil killah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fati lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin.
Kauce na gaya masu ko za su ji sun mutu, ba wani sai Annabi. Ya rabu Ubangiji, karfafe ni da agaji, kare ni da girgiji, in tai kar in gaji, ta faɗawa masu ji, har ma wanda ba su ji, su san ɗaya da daji, an gwan hana rabiji, dan kar ka Ubangiji, da ya zamto ma aji, mai sa aji aji, ɗaya farkon Alhaji, sanadin aikin haji, mai gari kuma mai daji, mai soja duk wani wuji, sarki mai miraji, mai gwal da zubar daji, mai gwanjan sojoji, zai zama da tanaji, a kiyama ba fushi, mun so mai faɗi aji, kuma hujjar hujjoji, magin da hara'iji, mugudin hawa'iji, gata ga araji, ɗaya kafi kuma munji, wanda ya zo ya guji, aka san da Ubangiji, cikakken namiji, yaushe ka ji ya gaji, kun kara Ubangiji, tilas na yi rangaji, na faɗa kowa ya ji, sha tara sha iji, ya gaji da gani da ji, ya gagar mai gwaji, ɗaya ta ji ta wuji, mazo da Ubangiji, natijo na ta'iji, mai sahi da mutabbaji, haɗaɗɗe kai na ji, wanda ba kai ba gwargwaji, tsiran ka Ubangiji, inda dawa mutawuji, halin shi ina raji, da sahabbai sojoji, sun ki gani sun giji, sun jure shakar yaji, na imtihanin gwaji, sun bi Annabi cimnaji, da waliyai yan aji, Jilani Amin Haji, Tijjani Fila Haji, Dan Fodi yana aji, da baba mu zukuji, mai tusawa ƙirji, san mai ƙura maliji, da faɗa kowa ya ji, Baba Sidi daban yake a masoya Annabi.
Kauce na gaya musu, ko za su ji sun mutu, ba wani sai Annabi.
Labbaika muqaddiru, labbaika.
Lillahi sallallahu alaihi wasallam. Radio Katsina, tasha mai yaɗa ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'at Ahbabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Radio Katsina, tasha mai yaɗa ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wannan haka yake.